Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 0 0 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yau ‘yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, a wannan mako za mu jefa wata wato tambaya mai mahimmanci a gare mu da ku baki ɗaya, wato akan abin da ya shafi abubuwan da muka karanta a makon da ya gabata. Wato ma za ta fa'alu, me za ka aikata, law lam tastati muqawamataha ba'da kulli khutuwatil ijaz sabiqa? Wa me za ka aikata idan har ka kasa wato bin wannan tsarin na yanayin cimar abincin da muka yi bayani a baya? La taqala ayyuhal ma'ani, karka rikirkita kanka akan wa'annan ma'anoni. Iza wajadtu anna hadha al-amru su'uban fi bidaya, idan har ya zamanto cewa wannan al'amarin da muka shimfiɗa maka, abubuwan da za ka yi na cimarka, na karkaci abinci mai maiƙo da yawa, karkaci ka yi na karkaci ka ƙi motsa jiki, kada kwanta da ciki, da dai sauran duk wasu bayanai da muka, inda yan uwa masu ɗauka suna bibiyar mu, duk mun kawo wannan bayanai. To idan har wannan al'amarin ya kasance wahala ne a tattare da kai farkon farawa, dan zaka ɗan yi wahala, ka riga ka saba cika cikin kai nak, to an ce kuma ka ci, ka sha, ka bar wajen iska, bi ma'ana iska, ka samu iska ya riƙa shiga ya fita a jikinka, sannan kuma kana motsa jiki. Wani kun san da ya ci ya ƙoshi ko ta ƙoshi, ta kwanta ko ya kwanta. Shi yasa za ku ga kitse ya yi yawa, maiƙo ya yi wa mutane yawa, sai ya kuma mutum ko ya zo mun ba shi maganin slimming, sai ya ce, "Ai ni malam bai man ba." To ta yaya baka daina ci ma kayayyakin da za su ƙara tara wannan man ba, kuma baka motsa jiki ko baka motsa jiki, ta yaya wannan maganin zai maka ko zai miki, yar uwa ko ya ɗan uwa? Wa'alam, ka sani, annahu min at-tabi'i jiddan, yana daga ɗabi'a ƙwarai, innaka satuqawam marra, lalle zaka ƙarfafa gwiwarka a karon farko, satamakkanu min tardil fikrati jinsiyya marra, sannan kuma zaka kawar da wato abin da ya shafi tunanin wannan wato aikata wannan istimna'i, ko kuma tunanin al'aurarka, ko kuma tunanin wasu. Yasa yake da kyau idan mutum ma zai kwanta ya sa wato wando wanda ba zai ganin wato al'aurarsa ba. Haka ita ma mace, ko riga ce, ta san wani irin abu ne za ta sa wanda za ta kwanta da shi, saboda ganin al'auran ma zai iya motsa maka sha'awar da za ka je ka aikata wannan istimna'i. Walakin na satastahawz alayka marata ukura, idan har baka bi wannan tsarin da muka baka ba ko aka yi bayani akai ba, to shi ɗin zai iya maka wasu wasi a zuciyarka. Wa hakaza, haka nan dai, ma'arakatar da'ira wal iqra anha lan yakuna illa bitadrij, wato duk abin da za ga zaka daina shi, insha Allah zaka daina, amma bitadrij, bi ma'ana a hankali, a hankali, a hankali. Bai da za a yi lokaci ɗaya ka ce za ka daina wa'annan abubuwan, dole a hankali, a hankali kana yi, kana samun sauƙi insha Allah. Wa bi istikhdamu khutuwat sabiqa, kuma amfani da wannan hanyoyin da muka yi bayani na ɗaya zuwa bakwai nan da muka kawo, bi shakal la'am, gabaki ɗaya, kaka yi rage ko ƙwaya ɗaya, dukkan guda bakwai nan ka yi amfani da su. Bil idafati ila ma yajibu an taf'alu, kuma jingina zuwa abin da ya zama wajibi ka kai aiki da shi. Lawan harat wajadtu nafsaka farisa li khiyal jinsi, idan har kai ƙoƙari ka bi wannan, to zaka samu kanka Wato baka yin tunanin cewa ka je ka aikata wannan istimna'i. Lam tamliku muqawamatihi, bi ma'ana baka iya mallaka, ka kasa mallakar wato aikata wannan istimna'i, ka nesa ka ji ka tsani ma abin gabaki ɗaya, in dai zaka bi wannan shawarar da muka baka a baya. La ba'asa, ba laifi. Wala taj'al shaytani, kar ka bar shaydan, yastagillu dhalika, wato ya shagaltar da kai, yastagillu zalika, shagaltar da kai, wa yuhumaka, ya maka wahami, bi annaka lan taqwa ala muqawamatin, cewa kai yanzu baka irin wa'annan abubuwan, duk ka riga ka daina, mi isa. Wa annaka asbahat abdan, sai ka waye gari kana bawa laha, bal alal akasi tamaman, ya zamanto cewa ka dogara da aikata wannan istimna'in 100% bi mujarradi an tantahi min alqadhafi, a tare da koda kayi ba za ka iya yin wannan releasing ba. Qum bil khutuwat taliya, to yayin da kaga shi ɗaya na ƙoƙarin ya riya maka, ya sanya maka, ya cusa maka aikata wannan istimna'in, to ka biyo, akwai wasu abubuwa da za mu karanta insha Allahu ta'ala, abinda za su ƙara nuna maka ko ɗora ka wato tafarkin da za ka samu ka tsallake daga wannan kaidi na shaiɗan la'anahullah akan ka je ka aikata wannan istimna'i. Yan uwa masu albarka, saboda yanayi na lokaci, insha Allah in dai kuna bi da mu, za mu ci gaba da zaƙulo muku muhimman abubuwa bi iznillah ta'ala. Za mu magana akan wa'annan khutuwati taliya wanda ya kamata mu ƙara yin bayani sosai akan abin da ya shafi wato abubuwan da mutum zai bi ya kare kansa akan aikata wannan istimna'i. Da izinin Allah ta'ala, sati mai zuwa za mu ɗora. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.